Ka ce har yanzu kana yin waƙoƙi. Waƙoƙin soyayya ka ci gaba da yi ko kuma na siyasa kake yi?
Shi dama mawaƙi ya yi kowace waƙa yana yi.
Zai iya yin kowace.
Yawwa, amma dai kusan na ce waƙoƙin siyasa suka ɗan janye mu. Lokacin da aka zo aka koma waƙoƙin siyasa, domin da su ake ɗan samun kuɗi, sai zama sun janye mu waƙoƙin siyasa, irin waƙoƙin aure, amma still dai muna yin na soyayya.
Me ya faru ka juya daga waƙa zuwa fim?
To, abin da ya faru, ke ma kin faɗi amsa ɗaya nan. Kika ce duk waƙoƙin nan da ka yi, ai din na san su, ina jin su, amma ni ma ban san ka ba a fuska.
Eh, gaskiya.
To kaga za a yi ta barin ka a baya kenan. Tunda zamani, yawa, tunda zamani ya zo, Yawa, kai ma sai ka bi shi ka tafi da shi.
kai ma ka tafi da shi.
Wanda kafin nan gaskiya ni ko hoto ba a ɗauka na lokacin da nake yin waƙa. Ko da ɗan fim ne za mu tsaya wai a yi hoto, ba za ka ɗauke ni ba, ni ba zan tsaya ba. Saboda lokacin kwata-kwata ba ma na so wani ya san fuskata. Sai muryata kawai.
Aka sani.
Eh, muryata kaɗai lokacin na yadda a sani. Za ga duk wani abu da za a yi shi ya danganci bidiyo da baya, za ga bana shiga. To daga baya kuma yanzu da social media ya zo, sai zamanto wasu kake yi wa kawai. Baka da credit ɗin. Saboda me? Ai da a fim ake sawa, idan an sa za a rubuta sunanka. To in kuma an je wajen wanda suka yi nisa da kallon fim,